Akhir, da ranar ƙarshe. Ya yi imani da Allah na ana ƙara ƙaddara, imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi su zama biyu. Wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, sun zama uku. Wal mala'ikati sun zama huɗu. Wal kitabi, littafi ko littafai, wal nabiyina sun cika guda shida ɗin rukunan imani. Banda nan bai tsaya haka ba, wa mai yake da suna, bayan wannan guda shida sun cika, wa atal mala ala hubbihi, ya bayar da dukiya kan yana son dukiyar, ko ya bayar da dukiya akan yana son Allah. Suwa ya ba wa dukiyar nan? Zawil qurba, yan uwa na kusa, shaƙiƙai, li'abbai, li'ummai, saboda su ne waɗanda ainihin kila in ma kana kyautata musu, wasu suna ganin yayi kaɗan abin da kake ba su, amma haka za ka ci gaba da hulɗa da su haka. Wanda shi ne ɗa'a dukkan ɗa'a. Wal yatama, sannan ya ba da dukiyar nan wa marayu. Marayu, marayansa ko marayan ɗan uwan shi. Akwai marayan mutum, wan shi ne kila ya mutu ya ba su, ko li'abbinsa ya mutu ya ba su, wannan marayan mutum ne. Akwai marayan gari, maraya a musulunci ɗan anguwa ne, babansa ya mutu, ba shi da mai riƙonsa. Kaga wannan bai da koda bakin da zai yabe ka da shi. Wal masakin, haka miskinai, sakana masu shuru. Na ce sakana ya yi shuru, masifa ta kai masifa da baka da bakin magana. In ana magana ma baka sa baki, saboda kana sa baki ana iya taso a gaya maka abin da ake so. To wa'innan miskinai irinsu ne taimaka musu yake ɗa'a ga Allah, kyautatawa dukkan kyautatawa. Wa bana sabili, da ɗan hanya, guzurinsa ya yanke, bai da mai taimaka masa, ba wanda ya san shi. Wasa'ilina, haka masu neman taimako wanda taimako ya kama su. Neman taimako akwai shi, sai dai ba dukkan taimako ne ake neman taimako ba ke zama. Akwai masu neman taimako na hakika. Ana cikin irin musibar nan mutum ya zama kila shi kada ya tsira a gidansu, ko shi da kawai ƙoƙarin da ya fita da 'ya'yan shi da matan shi da iyayensa ya tsallako ya tafi. Wannan ya shiga wani hali, ya cancanta a yi masa taimako, ya karɓi taimako har ya samu abun da zai ɗan tsaya da shi. Wancan wannan shine mai faɗa, wancan ko dai ruwa bi ta kan gidan shi, shi ma irin wannan tsiran. Wancan ko kuma iga za a yi faɗa ya ɗauki nauyi zai biya. Ba an kashe mutum kila ya ce to ni a haƙura da faɗan nan da za a yi, zan biya diyar wannan wanda aka kashe ɗin. Ku ku haƙura, kuma ku haƙura. Su ne dai guda uku. As-sa'ilina. Wa fir riqab, ya bayar da dukiyarsa wurin ‘yan tabayi. Bawa wanda ke gashi musulmi, gashi yana son bautan Allah, gashi iyayen gidansa na takura masa. Wa aqama salata, ya zo ya tsaya yana mai tsayar da sallah. Wa aqama salata bayan yayi wa'incan ayyuka. Na farko dai birra man amana billahi. Go da sauran abun da ya biya. Wa atal mala ala hubbihi. Ko wa'incan bangarori da aka lissafta. Uku, wa aqama salata zuwa har ƙarshe. Daban da nan wal mufuna bi ahdihim idza ahadu.
Masu cika alƙawalin su in sun yi alƙawali. Za mu yi muku kwalta, zan muku kwalta, zan muku gidaje, zan muku kaza, ya cika. Eh, tare yake da aqama salata, zai iya wa raba su ata zakata tunda ya canza ba. Eh, ya canza daga sallah ita abu ne, ata zakata daban, dukiya ne. Mufuna bi'a wal mufuna bi'ahdihim, masu cika alƙawla an suka ɗauka. Ya yi masallaci za a yi, makaranta za a yi, na ɗauki nauyin rodi, na ɗauki nauyin block, na ɗauki nauyin kaza, to ka cika. Wasabirina fil ba'sa, su ne masu haƙuri wajen ainihin matsatsi, wadda ra'a da cutuwa. Alba'asa a ciwuka suka same su suka haƙura da ciwon, wadda ra'a matsatsi, duk nau'in matsatsi suka cije, duk wani takura na kuɗi ko takura na rashin lafiya suka yi gum. Wahinal ba'asi, sannan in faɗa ya samu suna haƙuri. Ula'ika alladhina sadaqu, wa'annan su ne suka gaskata, tunda abin ya shafi aikin su ba da baki ba suka gaskata. Wa ula'ika humul muttaqun, wa'annan su ne masu takawa. Allah ka samu cikin su. Ayan ta ɗauko abubuwa da yawa, illa kawai mu shafshaf mu shiga cikin inda malam shi kuma ya ɗauka yi mana bayanin abin da ke ciki. Aya dai ta 177, in kun duba akwai tauraro kenan. Nan wannan kalman ya ɗauka wasabirina, ya aka yi ana walmufuna kuma wasabirina. Mufuna ina da damma, sabirina na da fataha. Wasabirina ya ce nusiba wasabirina ɗin nan alal madahi, saboda sun cancanci yabo. Duk abin kalmar da ta zo ta yabo ana mata nasaba. Idh huwa ma'tufun ala wal mufuna wa huwa marfu'un. Wa nadhiruhu, akwai irin wannan zaka gan shi qauluhu ta'ala wal muqimina salata. Daga wannan yabo ne wal mutuna zakata. Wan nasabu ala al madahi, ayuwa abu nasaba saboda yabo, sha'i'u fi kalamil arab, ya watsu a maganganun larabawa. Wa huwa isharatun wa tanbihun ala fadilati sabr. Ko ba komai wannan na nuna mana falalan haƙuri da darajarsa wa maziyatahu da bambantan haƙuri. Haƙuri abu ne mai daraja. Komai ba a ba wa mutum kyauta da tafi yawa irin wanda Allah ba shi haƙuri. Wa ƙuri'a wasabiruna, kamar yadda yake bir raf'i alal asali, kamar yadda wal mufuna ya zama wasabiruna. Qira'a. Yanzu wannan kenan. Sharhul kalimat. Albirra. Albirru ismun jami'un likulli khairi wa ta'atin lillahi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Shi ake ce masa birru. Bakan damiya ce. Suna ne wanda ya tattaro ga dukkan wani alheri da dukkan wata ɗa'a lillahi ga Allah, ɗa'a ga manzon Allah. Duk wani aikin alkhairi ana ce masa birru. Aka ce ne ji'ita tas'alu anil birr. Walakin albirra man amana billahi. Sai dai albirru, walakin albirra kullul birri birra man amana billah. Shine da'an wanda ya imani da Allah. Albirru alhaqqu kenan ku. Albirru alhaqqu, da'a na haƙiƙa, da'a na gaskiya, birru man amana billahi. Shine da'an wanda ya imani da Allah. Amma don kallon gabas, kallon yamma, Ina jin Nasara ke kallon gabas mahudar rana. Yahudu ke kallon yamma mafaɗanta. To saboda haka nan ibada babu sauran ayyuka ba ta da amfani. Dole sai imani ya zauna, akwai sauran ayyuka tare da ita. Saboda haka nan ice ainihin birra man amana billahi wal yawmil akhir ila akhir sifati. Kalmar wa atal mala ala hubbihi. Ay wa atal mala ala hubbihi. Ay a'tal mala. Ya ba da dukiya. Haythu tu'inu i'ta'uhu ma'a shiddati hubbihi lahu. Fa'athara ma yuhibbuhu Allahu ala ma yuhibbu. Wato ya bayar da dukiyar a ina ba ko ina ake badawa ba. Dukiyar nan ya bayar da ita haithu tu'ilu i'ta'uhu, inda bayar da dukiyar ke taimakawa. Ma'a shiddati hubbihi lahu, tare da tsananin son dukiyar nan da yake. Wato da an ce a ba da dukiya ba ana ba da ita ba barkatai. A'a, ana bayar da dukiya inda za ta yi amfani, inda take amfani. A ci, a sha, a sa kaya wanda zai wuce. Amma abun da za a kafawa al'umma, a kafawa addini, a yi abin da zai yi amfani da har waɗanda ba a haifa ba, in aka zo suka zo suka samu za su amfana da shi. Wannan kai ka ba da dukiya inda ake so. Ko ba komai kun ji? A'atal mala, dukiyan nan ya bayar da ita ina maroƙa, malamai, da su waye aka ciyar, abinci aka dafa, iftaru sa'imi aka yi, na'am duk dai akwai da, amma haithu tu'inu i'ta'uhu, inda ba da dukiyar nan zai taimaka abin da zai amfana ma'a shiddati hubbihi lahu, tare da tsananin soyayyansa ga dukiyar. In kaga mutum ya ɗauko dukiya ya bayar yana son ta. Mai dukiya hasali kila ya fi marar dukiya sanin darajar dukiya. Ya fi shi sanin darajar dukiya, amma ya ɗauka ya ba da inda dukiyar nan zai taimaka, gashi yana son dukiyar. Fasila fa'athara ma yuhibbullah, sai ya fifita abin da Allah yake so ala ma yuhibbu huwa. Kaga wannan yayi daidai da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, amma hubbu din kawai. Amma wancan dole inda zaka ba da dukiya ba maroƙa zaka ba da dukiya ba. Yau mutane sai su fake da neman suna, sai mutum yayi gayya a auren yashi ko a auren ɗan shi, kaga an narkar da dukiya kaza, wanda kila da wani ƙwarya-ƙwaryan masallaci ya fara a ƙauyensu zai iya ƙare shi. To da yanzu masallaci a ƙauye aka haɗa da 'yan ƙauyen suna son masallacin su zo inda aikin ƙarfi ke a yi, inda menene yake a yi, wannan ma ya taimaka abun da za a ɗebo a wani wuri a je a ɗebo ice da za a yanko a daji, ni ma ga inji na, ni kuma a yanka ga fikau zan kwaso. Mala yanzu za mu cika ƙasashe ƙasar nan da masallatai. Za mu cika ta da wurin bautan Allah. Ta amma mushkila Idan an bayar sai a ƙirga kuɗin. A cire musu wani abu mai kama da zakka, wai shi 10%. Daga nan a rabawa masu ainihin hidima. Inda za a ce, inda zai ce to ni ku ba ne masallacin in yi. Sai su ce a to je ka. Akwai mutumin da ya zai yi gini, aka ce masa to yanzu abu da kawo kuɗin ayi. Muna da tsari, ce to ku ban tsarin mana. Ba sai ku haɗa ni da injiniyan kuma? Ga fulan kun tsazana, ga injiniyan ku, architectan ku da injiniyan ku duk gasu. Ni kuma zan yi ya kuke so a yi, amma ni kuma ma'aikata nawa ne. Tunda menene ma'aikatan ku kila ko wani shiri da aka yi tsakanin ku da su. Kafin a ba su aikin an ba su 10 kaza, za ku ba da duk abin da za ku karɓa, za mu yi dogulin kuɗi. To shi kenan sai ku ba mu sauran. In ku ba haka ba mu nemo wanda za su ba mu. Ce a'a, aikin injiniyan ku ya nuna min yadda za a yi. Aikin ainihin architectan ku da takardan shi yana dubawa angul kaza ya fita, menene kaza ya fita, tsawon wuri kaza ya fita, sakwaya ta ɗauka, katako mai ruwa ya miƙe, waye komai ya miƙe tsaf. To zan kawo ni kuma ma'aikata na wanda za su yi min aikin. In ma cuta na za su yi to na wasu cuce ni. To kaga dole kai da zaka ba da dukiya, yadda ka samo dukiyar nan da wuya, to wurin ciyar da ita ma sai ka sha wahala inda za ta yi amfani. Amma ka ce za ka rabar, kowa zai karɓa. Kamar yanzu ne misalin a ce maka an kawo me sunan tafsiri mu? Ai saruko. Sai wani ya zo da ainihin tirela guda ce kwai zuwa bashi. Ka iyayen yaran nan sai an kai su an babba su, a ce za su girma su ma za su karanta, in ba sa ba zubar da su za a yi a yi saru ɗin. Watsar da su za a yi. Sau nawa masu raba littafi za a raba littafi, yan wayo su je su karɓi littafi, kaga yana zaga yana ce ya ustazu, wani littafi ne na samu daga Makka, nawa za ka saya? Ko nawa ka bashi shikenan. To saboda ka nan ka duba in kyauta za ka yi kai inda za ta ba da amfani. In littafi za ka ba mutum, ka dubi wanda ike amfani da littafin zai yi, la'alla ya karanta ya samu, kai ma ka samu a ƙarƙashin samunsa. Amma wanda zaka yanzu ka ga irin yayanmu a ɗauki littafi a bashi, yaron da zaka bashi littattafai tsallake ba su ma masallaci. Ai ka ɓata littafin ka. Wanda yake bin kaffa kaffa littafi, yana ana karatu yana bi, ana karatu yana bi, ya tafi bayi sai ya ce wani riƙe min littafi na in je bayi. In ya dawo ya zo ya karɓa, sannan ya zo ya zauna a yi sallah da shi. In an yi sallah littafi na gabansa, ana gama sallah ya ɗauki abin sai gida. In ya je littafinsa yana bibiyar littafinsa sama da bandir ɗin kuɗin 100,000. Da dai ya rasa littafin nan kwanda bandir ɗin nan ya tafi. Tunda littafi ya fi bandir, bandir da sabo da tsoho duk ɗaya ne. Go, amma littafi tsoho da sabo ɗaya ne, mai bambanta su? Eh? Akwai usulubi a ciki go. Wannan kalma baka gane ta ba ka rubuta. An kawo ni hadisi ka rubuta zaka je ka bi shi. An kawo littafi kaza shafi kaza an yi kaza zaka bi shi. Ka rubuta littafin ina zaka samu a sabo? Sabo babu. Cisa da dai in baka nawa tsoho wannan baka goma wannan. Na san wahalan da na yi akai. Sai dai da dama masu karatun littafi masu tsawon kila wasu ba san tunda za ka wani littafin san ka je ka buɗa ko ƙwarzo ne babu ko alama. Inda ya kwana ko alama ba shi ke karatun ba. In ya zo karatun da zai tambaya ina ake yi. Ya ɗauka ya duba. In an gama ya rufe shi. Gobe in an zaci a ina ake. Ko? Littafin waye? Littafin Muhammadu Sani? A littafin Aminu ne. Ce subhanallahi, littafi bai amfani ba gare ka. Ai littafi littafi ne. Ko littafi za ka ba da, ka bawa wanda zai amfani da shi. Kada ka ba wanda bai san ciwon shi ba.
To ballantana dukiya, za ka ba da dukiya, ka bayar da ita inda za ta yi amfani wa wanda aka ba, ta yi amfani al'umma kuma a wajen ɗin. Don haka nan zan maimaita wannan kalma saboda hankalin ku ya dawo kanta kawai. A'atal mala haythu ta'inu i'ta'uhu ma'a shiddati hubbihi lahu. Fa'asara ma yuhibbullah. Kaga nan ya fifita abun da Allah yake so ala ma yuhibbu huwa. Shi ma yana so ya ji daɗi. Shi ma yana so ya gina gida. Shi ma yana so ya hau mota mai tsada. Amma ya haƙura. Akwai na haruwa guda biyu. Na ɗaya, ba'atal mala. Ko? In mun dubai can shine mu kowa da irin nan ban da ba kowa saboda littafin daban-daban ne. Fihi dalilun ala anna fil mali haqqan ghairi zakka. Wannan ya nuna a cikin duki akwai haƙƙi na daban a cikin dukiya in ka cire zakka. Dukiya akwai haƙƙi a cikin dukiyarka, akwai haƙƙi ainihin na Allah a ciki banda zakka. Ai shi ne rashin ba da wa'annan haƙoƙi ne aka taro ya Allah ya turo wasu suka tara dukiyar suka karɓe kawai, suna ta kuncina, suna tarawa, suna tara nasu. In dukiyar ta motsa daga nan a fincina, in ta ɗaga ta tafi can a fincina, in ta juya ta yi can a fincina, in ta yi menene ga asusunsu kusa da wurin. Suna ɓantara ya faɗa nasu, suna ɓantara sai faɗa nasu. Kai da dukiyarka, ko to ku bani kana ce a'a, in an baka ya za a yi ka kashe, in za ka kashe ba za mu samu wani abu ba, a nan za ka ajiye, in buƙata ta kama ka zo ka karɓa. Sannan kuma in za a baka kaɗan za a baka da kai da dukiyarka. Kakkauce 20,000. Ko? Sai dai in kamfani kaza kake. To dukiya ce ba a cire haƙƙin Allah ba, gashi nan shaiɗan zai cire haƙƙinsa. Ya ma cire. To, sai ta ga wannan wata masifa, dukiya na da haƙƙi, banda haƙƙin Allah da za a cire, to dukiyar kanta na da haƙƙi. Akwai haƙƙoƙin Allah a ciki wanda suke daban, dukiyar nan ta Allah ce. Saboda haka nan wannan hujja ne ala anna fil mali haqqan ghayra zakati wa shahiduhu qawluhu sallallahu alaihi wa sallama inna fil mali haqqan, inna haqqan akwai wani haƙƙi fil mali a dukiya siwa zaka, ban da zakka. Rawahu Ibnu Majah wa Tirmidhi. To zakkar ma dai ga ta nan irin yadda take fita. A galabiya maroƙa ake bawa zakka. Wanda za suna da mimbarin da za su yabe ka su ce maka kai ɗan aljanna ne, kana da ɗan da Usmanu ɗan Affan. Saboda ka bashi shi kaɗai. Wannan ya gano ko? Sai na biyu shi kuma fa a ma a shiddati hubbihi lahu, ko tare da tsananin soyayyan wannan hu sai koma dukiyar hu mai lahu mai dukiya, tsananin soyayyansa da dukiyar. Ko nan muka yi 10,000 goma, amma a 10,000 nan haka mutum ya yi ƙarfin rai ya yago. Ko ga misali yayin da ka yago 10,000 nan ka ba da, ka san kana son shi. Higar kana son 10,000 ka kakulo nan ka rakito nan ka haɗa, ana karɓan 5,000 aka ce a'a, sai dai ka yi sadaka da ita can cikin masallaci, amma in dai wannan jirgi ne ba mu son mai ƙasa da 10,000. In ba ka da shi ka je ka ne ba ka tara, wata rana in wani jirgin ya tashi ka bi su, amma ba ka da ko aikin hajji ya zo ba ka da kuɗi ba nan za ka tsaya ba. Duk da dai ban kawo wannan hujjan a lokacin ba. 10,000 haka mutum ya ciro 10,000 ya ƙirga muna muna yana son su, sai dai Allah ya sa an yi don Allah. Saboda haka nan ya ƙirga muna muna ce ni ma ganawa, aka ƙirga sun cika 10,000, je ka. Kaga yana son shi dukiya. Yanzu gashi ana nan da wanda ya bayar da wanda bai bayar ba duk daidai ake. Yadda wanda ya bayar yake wayyo babu kuɗi, Haka wanda bai bayar ba ma ba shi ma yana wayyan babu kuɗi. Ba zai ce Allah rufa min asiri da na bayar da an zo na shiga matsatsi. Eh? Ya fi kuka. In dai mai hankali ne zai yana kuka. To mu duba wannan ciki shi kuma ya ce. Yace wai ya sihu zai iya wa wuri kan ɗauki ma'ana biyu. Yana inganta an yakuna ala hubbillahi. Ma'ana ya ba da dukiyar akan son Allah. Eh, wancan zai yi, wannan ma zai yi. Ya ba da dukiyar akan yana son Allah, domin ba don son Allah ba, ba yadda za a yi dukiyar da ita ta da wuya, da taro, da sisi, da ɗaukan kaya, da menene, da noma, da leburanci, da menene ya haɗa ya ba da. Ainihin son Allah ne ya sa aka, Allah aka ce za a yi wa. Allah za a yi wa wannan aiki, Allah za a yi wannan aiki. Allah za a yi wannan aiki da gaske, ce to ni bawan Allah ne, ni ma gani. Ko sani inda ake yin aikin. Saboda haka nan an yakuna ala hubbillahi la ala shay'in akhar. Shi ba ya yi don neman suna ba, ba ya yi don ainihin ya nuna yana da shi ba, a'a ya yi ne saboda son Allah. Ai a'atal mala, ya ba da dukiyan nan man a'atahum wanda ibasu. Jama'a ya ba ko a fi sabilillahi ya bayar li ajali hubbillahi azza wa jalla. Ai kun gane me ya bambanta su? Wancan yana son dukiyar ya ɗauka ya ba da.
Yana son
Wannan kuma son Allah ya sa ya ɗauki dukiyar nan ya ba da. Ai kowannen su yayi. Wanda ya bayar da dukiyarsa saboda yana son Allah, wanda ya bayar da dukiyar nan yana son ta, ai shi ma da ya koma son Allah. To wannan shine fassarar wa atal mala ala hubbihi. Duk yayin da ka je kan wannan aya zaka kalle ta da siffa biyu, kuma za ta iya ɗaukan duka. Ta ɗauki wancan, ta ɗauki wannan.
Shi ma kowancan malam sai ya ce ai ya ba da ne saboda ya fifita san Allah kan san kanshi.
Eh, shi wancan, eh, duk son Allah ne ya janyo. Illa da wani su sigan daban, kuma ya haɗa su, zai iya haɗa su duka. Ya ba da dukiyan, yana son dukiyan, yana son wanda ya ba da. To nan sai kalmar zawil qurba, ashabul qarabati, yan uwa na kusa, tunda sadaka daga sadakoki ta fila daga yan uwa na kusa. Zakka ce ake ba yan uwa wanda ya cancanta kawai, amma sadaka ta fi lada a ‘yan uwa na kusa. Al'aqrabu fal aqrabu. Kaga za iya zama kana da ɗan uwa shaƙiƙi, akwai li'abdi, kaga shaƙiƙi ya fi kusa. Kana da ‘ya'ya, kana da jikoki, kaga ‘ya'ya sun fi wannan kyauta ce. Daga nan akwai ‘ya'ya, akwai li'ummai, akwai baffanni. Ga ‘yan uwanka, ga baffanni, ‘yan uwanka sun fi kusa da kai daga baffanninka. ‘Ya'yan baffanni da baffanni, baffanni sun fi kusa daga ‘ya'yan baffanni. To saboda haka nan shi ne da fal aqrabu al aqrabu. Sai al yatama, sai marayu. Jam'u yatimi, kaga kenan haƙƙin dukiya ba zakka ce ba kadai. Marayun nan da suke a anguwanninmu suna da haƙƙi a kanmu. In suka tozarta, in suka shiga wahala, suna da haƙƙi a kanmu. Ai hatta kai akwai inda annabi ke cewa wanda ya kwana a ƙoshe maƙocinsa na cikin yunwa baya tare da annabi. Ka san da shi ka kwana a ƙoshe, shi ko ya kwana da yunwa, to ba ka cikin al'umma annabi Muhammad. To daga kuma wannan aiki ne, da haka ana magana maraya. Babansa ya mutu, ba za a bari ba a ce yau abun bakanci kiristoci ne za su dinga ɗaukan irin waɗannan suna riƙon nauyinsu. Ai kasan mun ba su kenan. Amerika ce za ta zo ta ba su scholarship su je su yi karatu. Mun san Amerika nan ba ƙungiya ce ta musulmi, anna ne. Yau da rabi ɗa mata su ɗauki nauyinsu.
Ce ba komai, duk abin da zai zama je ya zama. In suka horar da shi ma su jefa shi can uwa duniya ya aiki musulunci. Duk inda suka ga yayi. Jam'u yatimi. Wa huwa man mata waliduhu, shi da mahaifinsa ya mutu. Wa huwa lam yablugh al-hinsa, wanda bai balaga ba. Wanda ya balaga ba maraya ne ba. Zaka ga dattijo wani lokaci tsofa ya ce ka gani nan maraya ne, ba ni da uwa ba ni da uba. Ce haka ake maraya. Ko ni ya taɓa zuwa wai neman taimako na yi mamaki shi ma da ya tsallaka da ƙarfin hali. Ce ai na zo nan taimaka masa. Rumfarsu a kasuwan bacci an rushe ta, tela ne shi. Yanzu ga mahaifiyarsa, ina da mata, ina da ‘ya'ya, maraya ne. A taimake shi ko in haɗa shi da wanda zai taimake shi. Sai ce to ni ka daɗa min ilimi, waye maraya? Har kana da mata, ai kai kasan yanzu kafi ni, kana da haka iya ɗinki. Ne kon dai zan yi ɗinki in ci da ɗinki, to sai dai in mutu. Sai dai na yadda teloli su dinga aike na ga yadi nan kaiwa ne. An gama wani ake ɗauko kaza, shimfiɗa mana kaza, tara kaza, in zo da wurin buɗe musu ƙofa, in fito da keken in ajiye, shi ne in an gama da yamma biya ni. Sai dai in haka, amma kai ko kai ogana ne da zan zo wajen ɗinki. Sai suna ka zo neman taimako wurina. Na bi shi dai da kalmomi ko zai gane. Sannan ka ce wa kanka maraya, kai wa Allah ƙarya. Haka na da mata, har da ‘ya'ya. To kuma sannan yanzu da kai da matar taka da ‘ya'yanka da uwan nan taka haka za a zo a ciyar da ku, kai kuma me amfanin ka? Ai kaga kai mutuwar ka tafi alheri tsakani da Allah. Na gaya masa gaban uwar shi, in uwar tashi ce. Wallahi ka mutu ya fi alheri. Uwarka ta yi asararka, ta kalle ka ƙato kaman ka, sannan ba za ka iya ciyar da ita ba, sai ka dinga yawo da ita kana neman bara, kai maraya ne. Idona ya gane min makaho ina faci. Wannan facin abun nan ya yi mana faci ma tun da yawa Shehu. Ya zo garin aka ce na mai faci, aka ce wani makaho ne ya tafi gona. Nan fa ce ai ko sai mun gana wannan makaho. Ya bi shi same shi na huda. Ya shafa ya shafa ya sara ya shafa ya shafa ya ware masarar yau ina ban kasa. Salamu alaikum, ce wa alaikum salam. Ne shi na zo ne ai min faci. Ce to bari kai kunyata. Ya kai kunya to yana dafe dafe. Aka kalli idon mutumin nan makahon ne. Ya zo ya buɗe tayar nan ya laluba ya laluba ya ɗauko ruwa ya saye menene ya gano rami. Ya zo ya toshe ya goge ya toshe ya gama duk abin da zai ya haɗa ya mare ya buga iska ya ce to hau ka gani. Ya hau ya juya ce to biya ni kuɗi da. Kana da mata kana da ‘ya'ya kana barar. A dai duba da dai irin wancan ne wanda fitina ta same ku a gari ka samu ka tsallako da kyar da kai da matarka da ‘ya'yanka da mamanka sai a ce gaishe ka. Inda kaya ce to in dare ya yi kaga akwai sanyi a fara ba su mayafi, a fara musu da abinci, a tara musu abin da za a iya tara musu har sai sun samu abin da za su dogara da shi ana iya ba shi, amma ba irin wannan ba. Yanzu nassi za ka ɗauka sai ga mun juya shi mun ba shi wata ma'ana. Saboda kamar maraya shi ne wanda lam yablugil hinsa, kuma wanda ya rasa uba shi ne maraya. In ka rasa uwa kai ba maraya ne ba. Tunda uban nan shi ke ciyar da uwar ma, to ballan yanzu ya masa sauƙi kai kaɗai za a ciyar. Sannan a dukiyar nan wal masakini da miskinai, jam'u miskin wanda shine faqirun mu'damun, faƙire ne marar dukiya, askanat hul hajatu, buƙata ma ta sa ya yi shuru, ko magana ita za ta yi shuru, shi ma bai tsoma baki saboda talauci. Falam ya qadir ala tasarrufi, ba zai iya tasarrufi ba. To wannan ya dace shi ma a taimake shi, yaya aka yi yaya aka yi ya dace a masa taimako. Ibn sabili sai ɗan hanya.
Mutum ya taso daga Lagos za shi Maiduguri. Kuɗin mota ko wani tsautsayi ya faru ya yanke. Wannan mutum ya dace a kai shi Maiduguri. Sa shi a mota. Saboda damfara ne muke cewa a sa shi a mota, ba don haka sai a ɗauki kuɗin a bashi. A tara kuɗin a je tasha. Ina union? Ga mu, ina shugabanku? Gani. To ga wannan mutum muna son ka kai shi Maiduguri, nawa ne kuɗin Maiduguri? Kaza ne, ga su. Ga wannan kuɗi ka ba wa direba, in ya saukar da shi a Maiduguri, wannan kuɗi 5,000 da suka rage a bashi, kila dai a Maiduguri 5,000 na za ta kai shi gida. Ko wani abu a ɗansa za ta kai shi gida. Don haka nan shi kuma kai kuma shiga mota. An sha kama 'yan damfara a haka. To haka za a cire ganda mu taimaki 'yan uwanmu idan muka yi musu, ba wai magana ce da za a yi dariya ba. In ka yi dariya nan ka yi asara, ba ka da zuciya, matacciyar zuciya gare ka. Ɗan uwanka ya abin kunya kai masa dariya. Kuma abin da kai masa kunya zai dawo muku addinin ku ne. In an tashi zagin sa ba shi za a zaga ba, addinin ku za a zaga. In yi ce kaza kaza, to ya kamata da dai da wani abu ma na ladabi a yi masa ladabi, sai dai babu. Ƙarshen ta in ka kai shi inda za a yi masa ladabi, su kuma ƴan kubban da ya rage su zazzare, su kwakwale shi su zazzare kubban, kaga wahala kan wahala. Eh, a ce masa ka ji tsoron Allah. Kada ka bari wata rana har al'umma su kusata da kai su yi ma duka. Tunda in ka ƙi bari jahiliya yanzu ake ciki, suna iya maka hukuncin jahiliya. Ya samu wasu marasa tsaro su gwaggwabje ka tukuna sannan su karɓi abin da aka tara ma. Saboda kana ɗan hanya. Al-musafirul ba'id, mai tafiya da nisa, ba'idud dar. Al-munqati'u an ahlihi, ya yanke daga iyalansa kuma ba dukiya wa malihi. Sai as-sa'ilina, masu roƙo, ba maroƙa ba, ba kuma wanda suka mayar da roƙo sana'a ba. Ina jin da a ce mu yanzu annabi na nan, to Bahaushe in zai musulunta sai an ce masa ban da roƙo. Saboda idan ganin mashaya suka zo, in za su musulunta ya ce musu to banda shaye-shaye, banda tulu, banda gora, banda kaza, banda masaki, banda kaza. Tunda nan ne inda ake zuba burkutu iri-iri. To amma shi kuma yanzu zai a taimaka ce to ka musulunta, ce to banda bara. Musulunci ba bara ake ne ba, musulunci yana gyara ka sai ka taimaki wani. Ka gan mu nan inda kake ganin mu kila kai ɗan gari ne, mu kuma baƙi ne. Ya ma za a yi a musulunci baƙo ya ciyar da ɗan gari? Saboda haka nan banda bara, annabi ya hana bara. Don akwai waɗanda suka musulunta da yake masu jin magana ne, da annabi ya ce musu banda bara, suna da roƙe-roƙe. Sai ya zama ɗayansu da fensir ɗinsa zai faɗi ƙasa ina kan kujera bai ce a miƙo, sai dai ƙasa ya ɗauki abunsa. Daga dokinsa irin ko haka wani lokaci kaga ina nuna wani abu sai kawai gari fensir ɗina nan haka. Saboda haka nan sai dai ya sunkuya ya ƙasa ya ɗauko abun shi. Saboda ya ji maganan annabi. Mu ma kan musulmi, kana musulmi ka fi ƙarfin cin sabili. Ba cin sabili. Amma fa ba haram ne ba. Don kwanda ka ci sabil da ka ci kayan sata. Kwanda ka ci sabil da ka ci kayan sata. Amma cin sabil na ƙasa ne, ka bar talaka wanda ba su da abun da za su ci su ci sabil. Har kana da abincinka na daren nan na yau, to kar ka ci sabil. Allah kai mu gobe. Don haka nan jam'u sa'il. Al-faqiru al-muhtaj alladhi azina lahu fi su'ali, wanda musulunci ya masa izini ya roƙa, li daf'i a'ilatil hajja, don kawar da ainihin buƙata. Ga'ila ne ko ainihin yunwa ko dai bata wanda ya ce shiga wahala na buƙata an nafsihi. Wannan kenan an yi bayanan wannan, ka dubi hadisin Bulugul Maram. Wa fi riqab, Ar-riqab jam'u raqaba, jam'i ne na wuya. Wal infaqu minha, ainihin ciyarwa daga wannan ma'anahu fi itiqiha. Yanzu ka duba a bayi fa akwai ba wanda sai a duk dare sai ya sauka alƙur'ani, sannan kuma da safe je aiki mai gidansa. Ba karanta ba, ba littattafai lokaci wurin su kamar yanzu. Da ka ina ba wa haddace alƙur'ani, kuma haka ya shirya wani hidima wa mai gidansa da daddare kuma kaga ya dafa alƙur'ani sai ya sauka alƙur'ani. Kaga irin wannan ya dace a yanta shi. In dai za ka yi sadaka tsakani da Allah, ka ba da kuɗin kayan ta wannan. Kaga irin Abul Aliya, duk inda za a yi maganar tafsiri in an yi ɗaya biyu ce qala Abul Aliya, ba wani. Shine ainihin kullum sai ya yi saukan Qur'ani, banda fiqhun Qur'ani. Mai uwar gidansa ta ce to ya gama mata aiki ranar Juma'a, ce to in ta ba shi izini yana so ya je masallaci da wuri saboda falalar da take ciki. Sai ta ce jira ne mu tafi tare. Ya jira ta ta gama ta je, shikenan sai da mai huɗu ba ya fara huɗu ba ta ce assalamu alaikum, ga Abul Aliya na ‘yanta shi daga yau, ga halinsa, ga ɗabi'arsa, ga ɗabi'arsa, ni ce shaida na ‘yanta shi daga yau, ba ruwan shi da kowa, ya zama cikakken da in ya gama ya tafi inda yake so, in yana so ya je ya rakuya to ga nan gida inda ya zo ya rakuya. Kaga irin waɗannan za ka same su barkatai barkatai. Ko yanzu za ka iske mai da cikin yaran nan namu za ka ga wani in an yi karatu yadda ka san rikoda kamar memory ya kwashe, an bai da kuɗin littafi. To haka irin wannan a sai musu, kana da dukiya ka sai musu littafi, ka ɗan duba a hankali waye waye, don kada ka je ka ciyar da dukiyarka inda za ta yi amfani. Don ba hikima ne ba a ce maka yanzu za mu sa Minhajul Sunna na Ibn Taymiyyah, wani ce ba komai ni wannan logwadan tawa ce, ya kawo tirela ya zube a masallacin nan. Gaskiya ƙarshen ta wanda za su kwashe ba ma masu karatun ne. Tun da kaga kai mai mutunci za ka gudu ka shiga layi, ba za ka yi kokowa wajen abin nan ba. Amma ka je ka zauna a ina littafin waye da waye waye da waye, sai ka duba ka duba ce wannan yaro zai yi albarka, wannan yaron Allah ya taimake ni ya iya wannan littafin, ya je ya koyar da shi, ya shiga aka yi gwagwarmaya da shi, ya san addini, zan samu duk inda zai shiga da ladana ni ba. Za ka ba da dukiya inda za ta yi amfani. Amma wanda zai je tara gida, wal infaqu minha yani ma'anahu fi itikiha. Sai wal ba'sa'i wad darra. Al ba'sa'u shiddatul bu'si, tsananin rashi min al faqri da talauci. Talauci. Wad darra shiddatud durri, tsananin matsatsi aw al maradi. Tunda durri zai shiga kowane matsatsi. Rashin kuɗi na durru ne. Kai canjin nan da zaka je ka kwana a banki durru ne. Durru ne. Domin da ka waye gari ba ka da kwandala, ka je da tsawon kuɗin ce ba su. Ka zo ka zauna ka yi shiru. Ka yi taransifa ta makale. Ko ka je wajen wanda ce ni ban da waya sai da ka bani kuɗi hannu tsakani da Allah. In na karɓa ina zan kai, ba inda za ka tura ni. Ba inda zan je maka da lamba. Ni kalan kaina abin da zan ci kotu yaumin ne. Kotu yaumin ne. So da kana shiddatu dur aw al marad. Don da menene su suka yi kuɗi, su suka riƙe kuɗi, su suke harkoki da kuɗi. Shi ko talakan ya cika cikinsa kawai kuma bautan Allah. Don shi fi masa mu ma shawarar da muke ba mutane kenan zamanin nan bautawa Allah kawai. Kuma ga Allah, ka yi haƙuri kada ka ci haram, banda sata, banda haɗa baki da kai a wani abu, ka kama Allah abincinka na lahira. Allah ya tanada maka a lahira can fi ma ainu ra'at, wala udhunu sami'at, wala khatara ala qalbi bashari. A can in an je ba a tambayan ka meye kuɗinka, nawa ne account ɗinka, ba a tambayan ka wannan. Illa kawai haƙƙin Allah za a tambaye ka da haƙƙin bayin Allah, ba a tambayan ka wancan.
Rigar ka nawa? Sau nawa kake ɗinki a shekara? Wanne ƙube kake sawa? Duk ba tambayar ka wannan. Abin da za ta tambaye ka addinin ka. To maimakon a bata maka lokaci ka je kai abin ka tsaya ka haƙura haka. In ma to Allah ta kasance yunwa ta kashe ka ba komai. Ballantana da irin wa'annan za su yawa. Wallahi malam Allah sai ya ɗauka musu fansa. Wahinal ba'as haka sukan yi haƙuri lokacin ba'asu. Inda alqital washtidadihi fi sabilillahi ta'ala. Ulaika alladhina sadaqu. Wa'annan masu wannan siffofi su ne fa suka gaskata. Akwai na harko. Ai warada fi fadli sadaqati ya zo mana a falalar sadaka qauluhu sallallahu alaihi gaskiya falalar gaskiya wa sadiquna masu gaskiya can ne ko? Falalan gaskiya. Ce alaikum bisidqi ina umurtan ku da ku gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albir. Gaskiya na shiryatarwa zuwa ga tarbiyya, zuwa ga birru wancan kyawawan halaye. Wa innal birra yahdi ila aljanna. Ayyukan da'a na shiryatar da mutum zuwa ga aljanna. Wa ma yazalu rajulu mutum ba zai gushe ba yasduqu yana yin gaskiya wa ya taharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Domin duk tafiyar da za a yi har akwai makaryaci a cikin wanda ke mu'amala ta ba ku ci nasara ba. Kuma al'umma babu maganar nutsuwa tare da ita. Yau ka duba malam a ce yau arna ya fi mutum imani. Arne ba mai suna arne. Abu Sufyan yana gaba da annabi iyakacin gaba, sun yi aran gama ɗaya, sun sake aran gama biyu, a tsakaninsu akwai gawawwaki. Annabi ya kashe masa, shi ma ya kashe. Aka haɗu gaban sarkin Romawa can ƙasan Turawa. Aka ce to he ga takarda annabi ya je kasuwanci, ga takarda annabi ta jefa da Rom. Aka ce a nemo mana Larabawa masu alaƙa da wannan mutum mu tambaye su ya labarinsa ne. Ana zuwa aka yi sa'a ga Abu Sufyan. Ka san shi? Ce ni ko na san shi. Garin mu ɗaya, ɗan uwana ne ma, muna da dangantaka ta jini. Kai me matsayinka a Larabawa? Ce ni ne sarkin su. Aka ce igiya ta tsinke a gindin ka ba. Zo mu je. Aka je aka zaunar da shi. Na aka jera mutanensa a bayansa. Aka ce in yi ƙarya ku gyara shi. Saboda haka ma aka ce zan tambaye ka ka faɗa min gaskiya. Yaya mutumin nan yake a cikin ku? Me yake umarni da shi ya faɗi? Me yake hanawa ya faɗi? Me shin taƙaice yana yin ƙarya? Ya haka ya haka ya ce baya ƙarya. Ya ce to a gaskiya shekaransa nawa? Ya ce shekaransa 40 da ɗoriya. Bai taɓa ƙarya, ya ce bai taɓa ƙarya ba. A cikin mu gaban mu ya taso. Ya ce to babu yadda za a yi ɗan talukin nan bai yi wa bawa ƙarya ba, mutane ƙarya, je wa Allah ƙarya. Me yake nema? Ya ce kashi ya so yi ƙarya amma sai ya tuna kada a duniya tsautsayi ya je a yi wani juyin juyi hali a gano ya yi ƙarya. Arne na ƙin ya mutu da ƙarya. Yau sai ga musulmi. Uba ima ƙarya, ɗan ma ima ƙarya, maƙoci wa maƙocinsa ƙarya, abokin sana'a yi wa abokin sana'a ƙarya, malami ƙarya, ɗalibai ƙarya. To malam yaya za a yi? Ai wannan kaman ka ce to kaga harkan duniyan nan ta gama kwaɓe mutum ya tattara ya koma gefe. Ha da saura tun da har ana sauraro, har yanzu ana saurarawa, la'alla a gyara. To haka ƙarya ya faɗo shi tana shirtarwa zuwa gauta, har mutum aka rubuta shi ɗan wuta bare dawo. To sau daga wannan kenan a ina muke mu koma inda muka taso. Ai fi da'awahum, a da'awansu al-iman wal bir wal bururi, birru al bururi jam'in birru ne.
Ma'anar ayatul karima, ai tun daga kalmominta, ma'anan saƙonni da yake ma'anan ayan nan mai albarka. Fil ayati thalathi, a ayoyi uku da suka gabata wancan juma'a. As-sabiqati li hadhihi al-aya naddada Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi gargaɗi ne a cikinsu bi ahbari Ahlul kitabi, malaman Ahlul kitabi. Ya gargaɗi Ahlul kitabi ne. Wa zakara ma tawa'adahum bihi, ya kawo abun da yi musu gargaɗin da shi, min ghadabihi wa alimi iqabihi, na fushinsa da uqubarsa mai raɗaɗi yawmal qiyamati. Kaga wannan mun yi shi kuntuna. Kama tadammana, kaman yadda ayoyin can dai da suka gabata sun tattaro mana zalika takhawifu ulama'il Islami, gargaɗin malaman musulunci, kada ku yi ta wa'incan ma'abota littafi. Don tun da aka ga an kawo mana ma'abota littafi, za mu bi halinsu. Mu ma za a dinga ƙarya, za a dinga ci da addini, za a dinga yaudara irin na Ahlul kitabi. Ya sai to su ma ahlul kitabin da ake koyi da su ga abin da Allah ya musu gargaɗi. Ya yi mutum ce shi ya zauna da turawa, suna da wayo, suna da hikima na tara dukiya, suna da hikima na kwacewa. Shin Allah ya halatta musu yin hakan? Mutum zai je ya karanto duk yadda zai ya tattara dukiyar al'umma ya riƙe ta hannun shi, kuma ya ci gaba da tatsar wannan dukiyar. Masu dukiyar mai su wasu jakuna. To su yi hattara. Wannan koyarwa na wa'innan turawa, na wa'innan kafirai ba abun arziki ne ba. Tattalin arzikin su cuta ce bata. Cuta ce bata. Now, eh, su ba yaran mu komai. Wallahi. Wannan da kyau. Haka. Shi kenan komai abin shi ne. Da aka ga yanzu sun mayar da mu saboda zuwa karatun sun dake ya mayar da mutane babu haram sai abin da bai shiga hannunka ba. Duk abin da ya shigo cikin hannunka halal ne. Sai dai ba za a iya faɗi ba. Babu haram. Duk dukiya inda kai haka ta haka ta gangaro ta shigo cikin aljihu ga ko akawun ɗinka halacci. Shi ko musulunci ba haka ne ba. Tsintuwa wannan an hana mutum ya ɗauka tsintuwa. In ka ga kayan wani dole ka ɗauka ka nemi mai kaya in kai musulmi ne. In ku kai ba musulmi ne ba, ɗan yaudarar musulmi ne, ka ɗauka ka sa aljihunka. In kai macuci ne a cikin musulmi, ɗauka ka sa aljihunka. Amma ba addinin musulunci kake ba. Duk musulmin gaskiya bai ɗaukar tsintuwa. To mutumin da aka hana masa cin sabili muddin akwai wanda bai da shi. A suffa fa akwai wanda suke zaune a suffa nan gidan inda ake saukar da baki, wani ya mutu. Da ya mutu aka je aka ce ana bin sa bashi, aka duba akwatinsa, aka ce sai aka samu ko dai jakarsa akwati ne ko me dai uku dai inda kayansa yake, sai aka tada dinari 2. Annabi alwara ya zo kan gawan zai masa sallah, aka ce ana bin ainihin an samu dinari 2. Yace ina da dinari 2 ke zama ina cin abinci da talakawa. Saboda Allah, saboda rashin imani, ku yi masa sallah. Bai masa sallah ba. Kamar mutum ko za ka yi yanzu duk yadda za a yi dai haɗa, za a ci riba, za a yi wane ne, za a yi wane ne, har ka je irin hatta irin wannan nau'i nau'in damfaran da ake mutane, ai mallan rashin imani ne. Ka zo ka ba su 600,000 su yi ma rijista, su buɗe maka akawu, su ɗauki takardu su baka, a ɗauki wata ‘'yar sarƙa a baka, daga nan a ce ka kawo mutum biyu, daga nan za a ci gaba da biyan ka albashi har abada. Hasali ma za a kai ka Malaysia. In ba ɓarawo ba wa zai wannan? Wanda ibada wannan To an nuna ma sana'ar da za a yi da kuɗin? Babu. Shin wa'innan ma ka ga ma'aikatar tasu? A'a, ‘yan mutane ka gani. Amma kawo abunka. Sannan sai ka cuci mutum biyu. Su ma su zo su yi rijista a matsayin yaranka ne na miliyan na 600,000 nan. Wancan ma yi haka, to kai ka samu, ka zama mamba, ka zama cikakken macuci. Ko babanka aka ce ka kashe, za ka iya kashewa ka wannan kuɗi. Tunda wanda ya ƙwalla Faransa zai a ci gaba da biyan ka in dola. Duk inda kake banki ne za ka je ka gabatar da wannan, za su baka kuɗi. In ka gama kawowa. Yanzu wannan ba zai sata ba. Ai dole ya ga galala kuɗin uwarsa ya kwashe. Dole ya ga galala kuɗin uwar ya kwashe. Dole ya ga galala kuɗin makwata ya kwashe. Kai yana iya ɗaukan sanda ya bi mutane ya fatattake su, ya kwakwaɗe ya bi dukiyarsu saboda zai biya wannan ya yi dukiya har abada. Ƙarshen ta ma sai ransa ta kala masa, na dinga sadaka daga baya. Na taimaki addinin musulunci da kuɗin sata. Damfara ce bahata. To amma mai kai mutum kaka, duk wanda bai zama a irin kwatankwacin irin wannan karatu karatu gani yake wata wayewa ce, wani ci gaba aka samu, hanyoyi ne na yin arziki ba sai ka yi wahala ba. In ya ganka ka kana noma, ya ce ci gaba da cin azaba jahili. In ka tafi kiwo yana ce ci gaba da cin azaba jahili, muna zaune. Allah zai kawo mana. Kuna zaune kuke damfara. Kuma a ce wannan abu ya na yi mamaki da na kawo na labari, na ji wannan ya san shi, wannan ya san shi, wannan ya ni bana na san shi. Eh? To ni kwanan nan na san shi, kwanan nan aka kawo aka nuna min wannan abun din. Na dinga bi, na dinga bi, na ga inda ya kullo da inda ake abun nan, ce subhanallah.
Akar kallahu. An zo an man tallar shi ranar Litinin ina Malumfashi.
Kwanan nan kenan kai ma.
A ran da kai karatun.
Eh?
A ran da ake wannan karatun.
Au.
A ranar da kawo shi.
Tabbi lalle ko. Eh.
Na muka takaddama da shi. Kwatsam na koma gida ɗauko a bani kuɗi na man karatun nan. Ko sai ga magana ce, oh, kawo gaban malam aka wannan abun ke. Gaban malam aka an zo aka tallata man ai kai kaza ka sa ma ƴaƴan ka ma da waye da waye. Na ce to ai kamfanin na ce to kaddara kamfanin nan zai ba da wayannan kuɗin na albashi, ina ke samu kuɗin game da yaushe da ma ke.
Ka gani a kai da sai
In dai kunna kamfanin ake yi kamfanin sai ya rushe. Ai kuma ga na shekara kusan 100 kaza bai rushe ba. Cikin akwai da yadda aka yi ban yadda ba. Ya ƙara bincike.
Kaga ko kai za a samu kuɗi a gidan nan naku, ka biya wa matanka, ka biya wa ƴaƴanka, ga yaran gida su ma ai ka taimake su ko ga ƙanne ga yayye duka biya musu.
Yi ga ƴaƴana ga matana kuma duk sati za a ba shi albashin naira 100.
Miliyan nawa za su fita da shi a gidanka? Hai. To son banza. Hmm?
Lokaci suka tara miliyoyi sai ka gaba.
Eh?
In suka tara kuɗin mutane, jim kaɗan kawai sai ka neme su ka rasa.
Eh.
A to dama.
To, an yi fa ba ɗaya ba a garin nan. Ku dubi na cikin garin nan. Ku dubi da ina ne na ina. Kai ku bari mu ci gaba da karatu. Ana gaya mana mu yi hattara da Bayahudi. Eh? Shi wannan Bayahude mai wannan lamarin tsinanne ne a wurin Allah. Macuci ne, maƙin Allah, ba abin da za ka gani a wurin mutanen nan ka kawo al'ummanka alheri. Kana kawo al'ummanka ka kawo musu masifa, ka kawo musu jaraba da hayyata da mayata.
Akaramukallahu. Inda daga illar ba da wa'innan kuɗin, wannan zaɓen da ya zo, duk inda za a ce wani ɗan siyasa zai zo ya yi taro, wallahi malam za ga cewa kashi 60 ko 70 duk matayen aure ne ba maza ba. Wanda ake ba wannan kuɗaɗen kuɗaɗen kawai ɗin banza ake ana buɗe musu. Za ka ga mafi yawa malam matan aure ne.
To Allah da ya saurari mutanen nan ai ko nan suka yi suka ce za mu je mu neme ka a nan haka, ai mun san hanyar ka, in ka tashi yi nan, in kana neman su yi nan, ƙarshe ka tar da su a can wurin. Maƙaryata ne na gidi. To malam ƙaryar har yanzu ba za mu ƙarya ba, za mu gane ga sama da shekara 60 muna kallon ƙaryar. Kama tadammana hadha takhawif ulama'il muslimina, kaman yadda wannan ya tattaro gargaɗin malaman musulunci. Kada ku shiga wannan lamari min an yaktumul ilma, kasu ɓoye ilimi alan nasi.
Talaban li hududi dunya alfaniya, saboda neman abun duniya kawai. Wa fi hadhihi al-aya, ta a wannan ayan da muke ciki, kun ga ya mana muraja'a. Amma a wannan ayan ta yau, raddallahu ta'ala ala ahli kitabi. Allah da iraddi wa ma'abota littafi aidan tabajjuhahum bil qiblati, ainihin tinƙahonsu, ko a ce cika baki, tabajjuh, cika bakinsu da alƙibla, suna so ne masu alƙibla. Waddi'a'ahumul imana, da da'awansu imani, wal kamala fihi, da cika imani. Limujarradi, saboda su wa'annan Yahudawa, annahum yusalluna ila qiblatihim baitul muqaddas bil magharibi, su yahudu kenan, yamma suke kallo, mahuda mafaɗan rana. Suna auna duk wurin bautar su zaga tana saita mafaɗan rana ne. Aw tulu ash-shamsi, ko mahudan rana, bil mashriqi, duk inda wata coci ta nasara take ka kalle ta ga tana saitin wajen mahudan rana. Wanda bai sani ba sai ɗauka ya ai da mu da abun na kuma duk ɗaya ne, gabas kuke kallo, mu ma gabas muke kallo. Ce a a, mu ba gabas muke kallo ba, alƙibla muke kallo. Dacewa ta yi duk gabas. Eh?
Mun fafata da wani ina ɗan ƙarami. Wai ya ce mu muna cewa suna bautan kaza, su kuma ai rana muke.
In ji su.
A ya gaya mun na ce to idan yamma ta yi rana ta koma da kaga muna juya fuskar mutum sai shi.
Eh. Buhitar ladhi kafara. Ai haka na abu da tun da hankali ne, shi ko mai hankali zaka tada hankalinsa kusa kusa yake, bai kallo nesa. Kana bin sa kana karam, ka koma magana addini Allah za gani. In kana koma gaskiya za ka ga magana shi ta rushe. To ba rana muke kallo ba, su ne suke kallon rana. In wani ya kawo min tallan wurin bautar su, ya ce ka ga malam ko sai ba ko sai wurin mu nan, mu mun daina, mun za mu koma wani wuri, ka saye shi, ba za ku yi wata wahala bai kuma da shi masallaci. Sai na ce na gode, wata rana ku dinga cewa na ƙwace muku coci. Ko na saya rusa shi zan yi. Kuma na da wani wuri ma me ya kai da duk filayen nan yin sai coci tsautsayin wata ran mai rikici da ku. Tun da tarihi yana nan ba a manta shi. Aw tulu ash-shamsi bil mashariqi. Idil ula, na farko masu kallon mafaɗan rana, qiblatul Yahudi. Wa thaniya qiblatun nasara. Faqala ta'ala laysa al birru an kullu al birri an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib. Laysa al birr, ainihin birru kullal birri, ba da'a ba ne ba ga Allah gaba ɗayan da'a, an tuwallu wujuhakum, ku juya fiskokinku, kibalal mashriqi wal maghribi. Ya wa'incan na kallon mashriq, mahuda rana, wa'incan na kallon mafaɗa rana, ba shine imani ba. Ba shine da'a ba, ba shine ayyukan alkhairi ba, ba an ce birru ya haɗa duk wani alheri. Wa fi dhalika wa fi hadha. Awwal ne? Wannan. Ya ƙara. Shaɗan ne shi wurin. Shi ke haɗa wata waya yanzu haka cikin wayoyin nan, wata waya ce ta haɗu take toci. Yanda an bi wayan. Ko dai cikin wayoyin nan babu buɗaɗɗiyar, kila ta tana haɗuwa da wani wuri. Wa fi hadha tanbihun azimun. A wannan akwai faɗakarwa kafin a shiga wa fi hadha, ko akwai naharu laisa, duk da dai nahau ne. Qara'a Hafs albirra kamar yadda muka karanta. Bin nasabi ala annahu khabaru laisa, labarin laisa ne. Domin laisa ai sunanta rufu a gare shi.
Muqaddaman wal ismu sunan laysan sai zama aw anna wa ma dakhalat alaihi wa taqdiruhu masdarin qaddara shi tawliyatu wujuhikum. Laysa albirra tawliyatu wujuhikum, fiskantar da fiskokinku ba aikin alheri ne ba. Wa qara'a gairuhu, amma wani Hafsu shi ya karanta da albirru da rufu'a marfu'an ala annahu al-ismu wal khabaru an wa ma dakhalat alaihi, sai ya zama kamar dai aka sai dai aka yi. To shikenan sai mu koma inda muka taso. Ainihin abin nan fa qala ta'ala laysal birra, laysal birra ko birru kullul birri an tuwallu wujuhakum, ko dinga juya fiskokin ko kibala, ko kibala al-mashriqi wal maghrib. Wa fi hadha tanbihun, a wannan akwai jan hankali azimun mai girma lil muslimi alladhi yuqassiru islamahu. Ana maganan Yahudu, su duk inda aka kira Yahudu abinda aka nufi ku musulmai ku yi hattara. Ana magana ne, ana me yake da suna, ana dukan jujire ko sai a yi mai
A cikin ba
to waje kukan gwazar ma yanku mu muna cewa don gwazar ma ta ji tsoro. Eh, ana tauna dutse ne saboda aya ta shiga taitayinta. Eh, aka ji mutum ya ɗauki dutse ya zuba a bakin rakakwas rakakwas rakakwas, ya yi hamfuni aya. Eh, to sai aka faro da su aka ce musu gashi gashi ku fai hattara idan kuka yi idan su kuma abin da ya same ku kenan. Kada mutane su ɗauki sallah kaɗai ita ce addini. Kuma mun ɗauka. Domin yanzu ina ce wani zai ce maka ni ina karatu in iya sallah, ina iya na sallah, ba ruwana da karatun bata. Kai ko ka ɓata in dai a duniya sallah kaɗai za ka yi ka halaka. Aljanna dai ba za ka shiga aljanna ba. Sai dai in jahili ne kai. To wannan jahili in Allah na ba da uzuri ga jahili nan kuma da kai da malamanka da suka ƙi nuna ma. Amma kaga musulunci abu biyan ne. Ƙa'idojinsa kaga akwai aƙida, akwai adab, akwai akhlaqu, sannan akwai ainihin ibadatu. Ibadatu na cikinsu shine sallah, azumi, zakka, hajji, duk suna cikin ibadatu. Sai ka ce kai ɗaya za ka yi sallah. Ko a ibadatun a uku ɗaya ka ɗauka, ko a huɗu kai. Sallah, azumi, zakka, hajji. Shi kenan sai kai sallah kaɗai kamar wa'ancan. Ai kaman baka yi ba. Sannan ga wani wadi can gaba mu'amalatu. Annabi ya sha faɗi addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Babu ba addini kwata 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 ga duk wanda bai da mu'amala mai kyau. Saboda haka nan ainihin abin nan ce kar ku ɗauka sa yadda aka ce wa Yahudawa kar ku dinga tinƙaho da alƙibla, kuna kallon masharik, wannan na kallon magarib. Wannan babu addini shine addinin wanda ya imani da Allah, da littafin Allah, da kaza da kaza har zuwa guda biyar. Yasa ya ce wa fi hadha, a wannan magana na Kiristoci da Yahudawa tambihun, akwai kwaɗaitarwa, faɗakarwa ya. To ka sa ka rikitan mu. Ko ka kashe ne? To shi wancan zai yi. To sai ka kawo ka canzo naka nan. Amma bari mu gani. Ni na kashe wannan ne. Ok, a bashi ko? To, shi kenan. To ko za ka da ka na ka rikitan ana? Tunda sun yi nesa. Eh?
Su suke rubuta.
A bashi haka? To, shi kenan. Ina ni kuma nake? Wa fi hadha tanbihun. A wannan maganan Yahudu da aka ce ayyukan su sallah kawai bai yi ba, Akwai jan hankali mai girma lil wanda yake wa Allah sallah. Zaka ga idan so yalla yaran masallaci ba a yi shi. Yalla akwai bayi, yadda za a gyara bayi ba a yi da shi. To idan muka zauna muka yi sallah kaɗai, sauran mu'amaloli wa zai ba? Mun ɓata addini. Al-islamu kullun la yatajazzau. Musulunci duka ne, bai ɓaɓɓalluwa. Wala yubali ba'daha. Idan yayi sallah bai damu da ma taraka min wajibati, abun da ya bar na wajibai. Wa martakaba, da abun da ya aikata min manhiyati. Bayyana ta'ala lahum, sai Allah yi musu bayani su wa'incan, kuma haɗawa hadda al'umman Annabi Muhammadu. Albarul haqqu, mai da'a na gaskiya, fi da'awal imani wal Islami wal ihsani, wajen da'awar imani, musulunci, kyautatawa. Faqala walakinnal birra, mai da'a ta gaskiya, ay zal birri awil barri, duk ɗaya ne, bi haqqi huwa man amana billah. Wannan shine ya haɗa dukkan alheri. Tunda imani da Allah nan ba abin da bai samu ma'aikata ba. Wa zakara arkanul imani, ya faɗo rukunan imani, illa sadisa, sai na shida, khairihi wa sharrihi. Min ko illa sadisa minha al-qada wal qadar. To sai mu koma akwai anharu walakin albirra. Wakila huwa ala hadafi mudafin, an cire mudafun din ne, ai walakin albirra birra man amana. Kaga ga fi daɗi. Aka ce walakin albirra, ainihin birra man amana billahi, shine da man amana billahi ala haddi, kamar yadda aka ce was'alil qarya. Ai kaga was'alil qarya ana tambayan gari, ahalil qarya ake nufi, yan gari. Wama awwalnahu, amma abin da muka fassara da shi aqrabu wa aisar, wancan na cikin nassi da muka ce walakinnal birra, ai dhal birri aw al barri bi haqqin huwa man amana billahi. Wannan na cikin nan yafi. Sai waye? Wa zakara arkanul imani ko nan shi kuma ya ce ai hadhihi al-aya laysa al-birra ila akhira ayatun azima, aya ce mai girma, ta hada musuluncin duka. Tadammanat qawaid ash-shar'i, ta tattaro ƙa'idojin shari'a, wa ummahatil haka. Lam tatadamman aya, wata aya bata tattaro gairaha ba, gairaha ma tadammanat uhiyya. Ita wannan ita ke cewa ainihin siffan mumini ce. Id tadammanat arkan al-imani wa qa'idatayil Islami, da ka'idojin musulunci. Tunda arkanul iman, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, annabawa, lahira, kaddara mai daɗi da marar daɗi. As-salatu was-zakatu, ita kuwa shine can musulunci shine ka yadda Allah ilaha illallah wa anna muhammadar wa iqamis salati wa ita'iz zakati zuwa ƙarshe. Kaga ta haɗa musuluncin duka. Wal jihadi, ta tattaro jihadi, was sabri, da yin haƙuri, wal wafa. Ayan nan ta ƙunshi musulunci duka. Wattaqwa wal infaqil am wal khas. Domin da aka magana marayu, aka yi magana miskinai, aka yi magana yan uwa na kusa. Saboda kana haka sai mu koma inda muka taso. Ko ina muka taso? Wa aqama salata. Kaga na farko an yi akasi a hadisi. Shi hadisi Jibrilu mai gabatar musulunci shine sallah, azumi, zakka. Shi ko wannan mai gabatar imani, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da kaza. Kaga ai ba matsala ne ba, taqdimi ne da ta'khiri. Tunda shi ai tambayansa aka yi, ba zai ce izo da shi a jere ba a aya, ce aka ce masa me musulunci.
Yace shi ne kai imani da Allah, ka yadda ba abin bautar gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu kaza. Ka da yadda sallah, ka yi zakka, ka yi azumi, ka yi hajji. Shi na ce kai gaskiya. To me imani? Sai ɗauko masa wannan. Tunda tambaya ce, fatawa ce. Wa aqama salata wa ata zakata. Wa huma wa dawa sallah, zakka a'zamul ibadati. Min a'zami arkanil islam, yana daga cikin mafi girma a shika-shikan musulunci. Haka Bahaushe yake, masu cika musulunci. Wa anfaqal mala, ya ɗauki dukiyar nan mai daɗi ya ciyar da ita fi sabilillahi don ɗaga kalmar Allah ma'a hubbihi lahu. Ku duba ku gani, yau ne muke maganar Ibn Taymiyyah. In zai je masallacin Juma'a, saboda zai je ya roƙi Allah, sai ya tarkata kayan ɗakinsa kaf ya kwashe. Bai da mace. Wainar da ya sayo, gurasar da ya ajiye, mu yanzu mukan ce garin da ya ajiye, sai ya ɗauka ya babbayar da shi a ɓoye wa talakawa. Yana cewa an ce in za a yi magana da annabi sai an gabatar da sadaka, to ai min babu aula Allah. Zai je ya roƙi Allah yau, don haka nan bari sadaukar da wanda ke wurinsa gaba ɗaya ya koma. Sai dai imaninsa ne ya kai imani. Sabilillahi ma'a hubbihi lahu wa dhannihi bihi, yana da rowan abun din, ma'ana yana son abun. Zawil qurba, ya ba wa ‘yan uwa na kusa, yayyansa, ƙannansa, ‘ya'yayensu, baffannai, gwaggwannai, innoni, daga nan kuma miskinai, marayu. Kai, in wannan ne musulunci, sai ka ga musulunci na gefe, muna gefe ko. Duk wani uzuri da za mu ba da gaba shi. Musulunci na gefe, muna gefe, duk inda aka yi maganar musulunci zalla sai mun ji mu gefe. Yau da ku duba sallar juma'a ce muke sama da shekara kaza, tun mutum na ƙarami ke sallar juma'a, sai muka fuskanci kai sallar juma'a nan ƙara raguwa take. Sai muke ganin sallar iyayen mu ta fi tamu. Adabun da suke aikata sun fi namu. Mu kuma muna da mun yi karatu. Doctors, professors, wane ne wane ne, duka an kumbura mutum, an ba shi mukami. To amma kuma wurin addini sai ga masallatai na nan sara-sara. Ya kamata masallacin wannan ka gan shi a cike, a batse, adabi ya kankama. Kawai ka zo ka zauna a masallacin sama za ka samu tarbiyya. Sai ka tar da al'umuru bil aksi. Saboda haka nan ma'a hubbihi lahu wa dhinnihi bihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil. Wannan ba su bukatan fassara. Fa huwa yunfiqu malahu. Kaga nan yana ba da dukiyarsa da Allah ya bashi ala man la yarju min jazaa, akan wanda bai sa ran sa kai ya da gare shi. Wato a nan mutum ya nemi ya zama wani Abubakar Abubakar. Wato kenan Abubakar radiyallahu anhu halayensa musulunci ne zalla. Eh, me ma suran ayan ma? A'a, ayan wadduha. Eh? Ta kwanta. Eh? Allah da wa ma li ahadin, haka ne. Allah wa ma li ahadin indahum min ni'matin tujza. Yana ba da dukiyarsa don ya samu tsarkin zuciyarsa. Ka kamar na Ibn Taymiyyah kenan. Yana ba da dukiyarsa don ya samu zuciyarsa ta wanku, Allah ya tashi wanke zuciyarsa, ya ta zaka wa ma li ahadin indahum min ni'matin tujza. Babu wani wanda ya masa alheri da yake biya shi, ba biya yake ba shi. Baban shi ya kira shi ke ce masa, kaga in ka tashi yantawa ka nemi manya-manya ka dinga yantawa, wanda in za a ci maka mutunci su kare ka. Amma ka rasa wanda za ka yanta sai irin su Bilalu, irin su Fuhaira, irin su waccan talaka, irin wannan talaka wanda za ka wanda ba su iya tare ma komai in wayannan matsiyata suka taso maka. Sai ce ba komai, ni ba saboda wannan ba, wa'annan sun fi min mil'ul ardi wa incha. Imani ake kallo.
Yarju minhu jaza, baya ba da dukiya na neman wani ya saka masa, cewar ko a yi masa wani yabo ko a yi menene ko dai waye. Wala madahan, bai neman yabo, wala sana'a, bai neman yabawa, kal masaki, irin miskinai. Idan miskinai zai yabe ka, bai da wurin da zai yabe ka. Amma ka samu wani limami ka kai shi maka ka kai kaza, yanzu na ya hau kan mimbari dinga ce maka kai da Usmanu dan Affan saura kaɗan. Kana kyautatawa, kana taimakawa addinin musulunci, kana aikata kaza. Miskinai na nan suna mutuwa kusa da ku. Ka je asibiti ka ga bayin Allah. An ce mutum ya je ka ɗauko hoto kaza ya haɗa fuska, wani sai hawaye. Yaya za a yi bai da kuɗin? Bai da kuɗin. Ka ko ina sun dace a taimaka masu. Kalmasaki wa abana isabil, wanda in yauce shi kenan. Wasa'ilina min zawil khasasa, da masu roƙo waɗanda ma'abota rashi, wal mazgaba, yatiman za mazgaba aw miskinan za matraba. Wa fi tahriril ariqa, yana ba da dukiyarsa wajen ‘yan tobayi. Wa fikakil asra, ba burinsa ba da karɓi kuɗin ka je yi ciniki da su ya samu ribar. Wa aqama sala, kai musulunci yayi. Musulunci shine addinin duniya, kuma shine addinin mai imani, shine addinin talaka. Wa aqama sala wa adamaha, ya dawwamar da ita kullum kullum. Wa alal wajhi al-akmali, bisa fiska mafi cika fi ada'iha, an yi ta a nitse da khushu'i. Wa ata zakata, ya ba da zakka almustahiqi da laha, wanda suka cancance ta. Ba zakar wannan wanda babuna ka cire zakka ka raba ma'aikatanka, albashi ka ba su. Ma'aikacin nan yana maka aiki saboda yi shekara ta kare za ka ba shi zakka. Kaga duk aikin da yake maka saboda zakkar ne. Ɗauki zakka ka bawa wani wanda gaba ɗaya baka da alaƙa da shi. Wa iqamis salati, da tsayar da sallah, wa ita'iz zakati. Min a'zami, ko kuma iqamis sala, ita'iz zakati min a'zami qawaidil islam. Na daga mafi girman ka'idojin musulunci. Wa zakara min sifatihim, ya ambato daga cikin siffan wa'innan bayin Allah a ainihin alwafa'u bil uqud, cika alƙawari. Wasabar, da yin haƙuri fi as'abin dhurufi, lokacin da ya fi tsanani. Ya kamata haƙurin nan da muke ta magana, muke ta magana, ka yi haƙuri, mu koya wa kanmu haƙuri. Kullum mai haƙuri wanda ka fi ƙarfin mutum sai ka yi haƙuri a kansa. Kar ka ce za ka ɓalla mutum tukun sannan ka ce za ka yi haƙuri. Oh, ka ƙyale shi, kana kallon shi, ka kalle shi, ka kalle ka ce hawa. In kai faɗa da wannan ma ai baka kyauta ba. Baka kyauta ba. A matsayinka na mai addini. As'abu dhuruf wa ashaddul ahwal. Wa qala ta'ala wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i. Masu haƙuri lokacin da tsanance-tsanancen ciwo, wadda da matsatsin gari. Wahidal ba'as, da lokacin da ta ɓaci ainihin faɗa ya taso. Wa hadha huwa mabda'ul ihsan, wannan ita ce ka'idan al-ihsan. An ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tarahu fa huwa yaraka. Wa huwa muraqabatullahi, shine duban Allah, wan nazaru ilaihi, da kallonsa ainihin, wa huwa yusawilu ibadatahu, lokacin da mutum ke aikatar da ibadarsa. Wa min huna, daga nan ne qarrara ta'ala, Allah ya tabbatar da doka anna ha'ula'i humus sadiqun, wanda suka cika wa'annan abaibai su ne masu gaskiya fi da'wal iman wal islam. Wa humul muttaquna, su ne masu takawa bi haqqi ghadabillahi, ainihin su bin tsoron Allah da haƙƙin fushin Allah.
Wal alimi azabihi wa alimi azabihi. Suna katanga daga wancan. Ja'alana Allahu minha. Faqala ta'ala mushiran lahu. Nan Allah ya faɗi na mai nuna su bilamil bu'di, lamu na nesa, wa kafil khitabi li bu'dihim makanatahum. Saboda matsayin su babba ne, wartifa'i darajati ulaika. Wancanan ka suna can can ƙololuwar sama, allazina sadaqu. Wa ulaika humul muttaqun. Wannan su ne ma'anan aya. Tana ɗauke da abubuwa. Daga cikin abubuwan da muke fa'idanta daga ciki za mu shirya ga bakwai, sauran kuma mu nemo da kanmu. Na ɗaya, al-iktifa'u bi ba'd umuri dini dun al-qiyam bi ba'd la yu'tabaru sahibuhu mu'minan wala najiyan. Wannan ya faɗi. Mutum ya wadatu da sashen wasu al'amura na addini dun al-qiyami, ba tare da ya aikata bi ba'din wasu ba. La yutabaru sahibuhu, ba a ɗaukar mai wannan ra'ayi da wannan mu'amala mai imani ne, kuma ba zai tsira ba. Duk mai ɗaukan sashi ya bar sashi. Ya kamata kowanne in ma ka shiga wannan ka samu 40, ka samu 50 a can, ka samu 60 a nan, ka samu 80 a can, ka samu kaza a nan, in ka tara za ka iya komawa ka nemi tsira. Tunda alherin ka zai rinjaye. Amma ka ɗauki wannan kwata-kwata ka watsar da wancan. Ko ɗalibi ne aka ce ba sa kullum an zo lissafi, ni ba zan lissafi ba, na gane kawai ma ba zan yi ba. Ya fice a shi. Ya fice yana zage-zage. Za ka ga ƙarshen shekara ya su kwashe. Zai gane kuransa. Don dai zai samu in can yake carry over. In nan yake kuma zai samu maimaita shekara. In kuwa ya zama baka ci ba ka tsallake, to malam kana wahalar da kanka a makaranta, kana gafalalle, kana zaune gidan gafalallu waɗanda halakakku ne suna halaka ka. Wanda ko ka ci jaraba ko baka jaraba ce wuce abin ka ba komai ɗin gidan wani. Wannan ba makaranta ce ba. Makaranta ita ce wanda zaka ga kai ko ɗanka ke cin ɗari ɗari ce kai ba shi kuke yi koya a kai saboda Allah headmaster shi ke ci. Saboda Allah principal wannan aikinsa ne shi ke ci. Ya aka na gan shi yana yin na ɗaya. Ina dalili? Ka biyo, ka biyo, ce to shi kenan na je a taro min takardunsa. Ko ma takardu suna hannu ka ce taro min takardunka. Kila ƙarshe ta ga wata takardar ba. Duk uba na haƙiƙa an yi jaraba an gama sai ya taro ma littattafan za ka ƙirga wanda ka saya sai ka ga makin ɗin kowanne. Ka sai Hausa ina takardarta, ka sai littafin Turanci ina takardarsa, ka sai littafin lissafi ina takardarsa har da exercise, ka sai littafin kaza ina takardarsa, ka taro takardun ka ce an ma aka gace a yi mu malaman mu ba sa ba da takarda, sai ka koma ka je ka roƙi principal ɗin ka ce da Allah ne a taimake ni saboda yaran nan, yaron na san bai son karatu, a roƙa min malamai su bani makin ɗinsa. Ko ya ci ko bai ci ba, ina son ina bibiya in ga ci yake ko kuwa ba shi ake. Duk wanda ya ba wa ɗanka makin maƙiyin ka ne, maƙiyin yaron, maƙiyin al'umman annabi. Kuɗi kawai yake nema da 'ya'yan. Duk sai isa su ta ce a me in lokacin waye ɗin ya zo ko lokacin in bias ɗin ya zo in abin nan ne zai bi su ce je ya karɓo takardun ya tara kuɗi ya ba su ce to abin da za a ce masa to ina amsan, har amsan za a ba shi. Saboda neman kuɗi ya zo ya ba wa ɗalibansa su ci jarrabawa. In su ci jarrabawa ce to shi kenan makarantar shi ce. Kaga sun ko ya koya wa 'ya'yan ku cin haram. Me zai kula abin da ga wannan malamin su ka cire ɗan kawo. Ka nemi makarantar da a bashi abin da ya shi. Na yi magana da yawa larabcin kawai al-iktifa'u bi ba'd umuri ad-din duna al-qiyam bi ba'd la yutabaru sahibuhu mu'mina wala najiya.
Kada ka ce za ka yi ta bakin ilimin zamani kaza za ka ɗauka, kai ka ɗauki ɓangare kaza. Wani irin ba wani za ka ɗauka, wani za ka bari. Dukkan fannonin musulunci dole ka yi su. Babu fanni banda fanni, dole tauhidi, dole ibada, dole gudun duniya, dole mu'amala, dole hajji, dole dole dole, komai dole ne. Akwai da ko? Me ya ce? Shahiduhu min alqur'ani fi qawlihi ta'ala afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Abinda za ku yi kenan? Za ku yi imani da sashin littafi ku ki sashi. Za ku gaskata wasu mas'alolin ku ƙaryata wasu. Ƙarshen bai da daɗi. Mu koma inda muke. Na biyu, arkanul imani hiya al-madhkura. Rukunan imani su ne waɗanda aka faɗi fi hadhihi al-aya. Wal muradu bil kitabi, abunda ake nufi da alkitabu littafi fil aya al kutubu, littafan da aka saukar duka. Alif da lam ne ya shiga sunan jinsi ya ummu. Na farko ko na haru ɗin. Arkanul imani sitta ja'at fi hadith Jibril alladhi rawahu Muslim, wa hiya an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Wa lam yadhkur al qadar. Ayan bata kawo qaddara ba fil aya li'anna al kitaba dalun alaihi. Shikenan sai na haru na gaba a cikin wannan bil kitabi. Inna al kitab allati fi al kitab lil jinsi, na jinsin littattafai ne. Wal jinsu tahtahu afradun, da aka ce al kitab akwai littattafai da yawa a ciki. Kal insani ne afraduhu kathirun. Wal kutubul matlubul imanu biha, littafan da ake neman imani da su, hiya kullu ma anzala min kitabin, duk abun da aka saukar na littafi, wa a'zamuha alquran wat taurat wal injil was zabur wa suhuf Ibrahim alaihi salatu wassalam. Makoma ciki. Na uku, bayanu wujuhil infaqi, bayanin fiskokin da ake ciyarwa. An kawo mana ‘yan uwa na kusa, marayu, almarju'u wa thawabuhu, wanda ake sa ran ladansa yawmal qiyamati, wa hiya zawul qurba ila akhir ma zakara. Na huɗu, bayanu izami sha'ani salati wa zakati, bayanin girman sallah da zakka. Na biyar, wujubul wafa'u bil ahdi, wajibcin cika alƙawali. Na shida, wujubus sabri wa khasa inda alqital, wajibcin haƙuri musamman wurin faɗa da kahirai. Na bakwai, attaqawa hiya malakul amri, shine magamin lamari. Wal gayatu allati ma ba'daha lil alamin ghaya, matsayi ne ma ba'daha gaya, babu wani matsayi ga talukai bayan takawa. An ka kai takawa ka kure, to haka za a hakura. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aghnina bil ilmi وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.